Malam, wai mutum zai iya sallar tahajjudi da Alƙur'ani a hannunsa? Duk da ban san tana nufin ko yana nufin shi mai sallar ya buɗe dinga karanta da Ƙur'ani ko kuma wala Allah masu bi a masallaci. Matsalar ta iya zama biyu. Na'am.
To wannan matsala ta riƙe Ƙur'ani a lokacin da ake karatu, malamai sun yi saɓani a kanta. Al'asul masu daga cikin manyan malamai, Ibn Taymiyyah da sauransu, sun ba da cewa mutum zai iya ɗaukan Ƙur'ani a lokacin da yake sallah. An rawaito haka daga Imam Ahmad da kuma Imam Malik shi ma, jawazin zalika inda alhaja a cikin nafila. Saboda asali hadisin wato Zakwan maula Aisha, cewa Aisha radiyallahu anha tana sanya bawanta Zakwan yana musulmanci kuma yana karantawa daga mushaf. To wannan shi ya nuna cewa halacci, kuma wannan shine ra'ayin wato a'immat thalatha banda Abu Hanifa. Abu Hanifa duk da wato ɗaliban shi guda biyu da ake cewa sahibahu Yusuf sun saba mashi a wannan, sun tafi akan abin da sauran malamai suka tafi akan na halacci. So shi yana ganin cewa aiki ne mai yawa a cikin sallah, don haka ba za a yi ba. Amma dai mafi rinjaye a wajen malamai cewa za a iya yi idan akwai buƙatuwa. Amma wannan a sallar ƙiyamu, a sallar dare, saboda akwai karatu da yawa. Amma sallan farilla dukkan su sun hana, domin ba buƙatan da sai sa a yi haka. Duk abin da karanta ya yi. To amma sallar ƙiyam da yake ana tsawaita karatu, ko mutum idan haddan shi bata yi ba abin nan. So amma wannan fa akan shi wanda ke yi da kanshi da liman ne duk suka yi magana. Amma idan liman yana karantawa, kai ka ɗauki Ƙur'ani ka dinga bibiyan liman, to wannan dukkan malamai ba wanda ya jawwaza shi. Saboda babu hajan da zai sa kai haka. Kai abin da an naka, idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun Ƙur'ani, ko malamai sun ce a cikin sallah aka saukar da ita, to a saurara. Sai ka bi ka saurara, kana bibiyan tilawan nan da ake, amma ba ka shagaltu da ɗaukan Ƙur'ani da buɗawa ba. Wannan hukunci ne na mai limanci da kuma wanda shi ke yi wa kanshi limanci, wato shi kaɗai ke sallah da kanshi. Wallahu alam.
KTV3, tafarkin rayuwa.